In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 190 daidai ko 189. Za mu tashi farkon aya ta 190 daidai. Wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Da haka yau insha Allah za mu tashi kan wannan aya, kuma wannan shine darasinmu na 64 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Mala ya ce innal hukuma, lallai haƙiƙa hukunci ya duru ma'al illa, yana kewayawa ne tare da dalili. Idan an ce ayi kaza sai a ce saboda kaza. Wani lokaci Allah yakan faɗi hukunci kuma ya faɗi illarsa, ma'ana ku yi kaza dan kaza. Amma wani lokaci sai ya ce ku yi kaza amma ba zai faɗi dalilin ba. Wani lokaci malamai sukan yi istinbadi su ce la'alla abin da yasa Allah ya ce ai kaza saboda kaza ne. Wannan shine ake kira da al-illa al-mustanbada, illar da aka same ta ta hanyar istinbadi saboda dalili kaza da dalili kaza. Akwai kuma al-illa al-mansusa, illa da nassi ne ya faɗe ta, ku yi kaza dan kaza. Kamar yadda Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun. Kaga illar shine dan a samu takawa. To shine mala ya ce fa fi millati Ibrahim, a addinin Annabi Ibrahim, taharimul qitali, an haramta yin yaki fil haramil makki, a haramin Makka, ma'ana a ƙwaryar birnin Makka kenan. Wa fi shahril harami, kuma an haramta yin yaki a watanni masu alfarma guda hudun nan kenan. Sai ce wa fi halil ihrami, kuma an hana haramta yin yaki a lokacin da mutum yake sanye da harami na aikin haji ko umara kenan, shine bi hajjin aw umratin. Sai ce wa rubbama yastaghillu hadha al-hukma al-mushrikuna. To irin wannan damammaki mushrikai za su iya yin amfani da ita. Sun san musulmai ba sa yaƙi a watanni masu alfarma, sun san musulmai ba sa yaƙi a Makka, sun san musulmai ba sa yaƙi in suna cikin harami. To sai su yi amfani da wannan dama sai su afkowa musulmai, shine fa yuhajimuna almuslimina, su afkowa musulmai, wa yuqatilunahum, su yaƙe su, wa hum fi ghafla, a lokacin da su musulmai din ba sa cikin shiri. To saboda haka ne fa qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa qatilu, lallai ku musulmai ku yi yaƙi fi sabilillahi, wajen ɗaukaka addinin Allah, ai li ila idinihi, dan ɗaukaka addininsa, li'anna hifzal amni, domin tsare zaman lafiya fil ummatil muslima, a cikin al'ummar musulunci, ila'ul lidinillah, wannan shi yake kawo ɗaukaka addini. Ma'ana in dai musulmai suna cikin kwanciyar hankali da natsuwarsu, to addinin su zai yi ta haɓaka. Amma duk mutumin da yake so ya dakatar da haɓakar musulunci, to sai ya kawo tashin hankali. Shi yasa zaka ga masu da'awa ta gaskiya ba wanda ya kai su son a zauna lafiya, domin sun fi riba a wannan lokacin. Amma duk wani ɗan hayaniya da hargowa so yake a tashi hankali, saboda da an shiga tashin hankali to shi buƙatarsa ta biya, me yaɗa gaskiya aikinsa zai tsaya. Ubangiji ya ce ku yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Suwa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, su ne waɗanda suke yaƙakku, minal kuffari, daga kafirai. Wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci, kada ku ƙetare iyaka, ai wala ta'tadu alaihim bil ibtida'i bil qitali, kada ku ƙetare iyaka ta hanyar fara farwa waɗanda ba su yaƙe ku ba da yaƙi. Inna Allah, domin haƙiƙa Allah, la yuhibbul mu'tadina, baya son ƴan ta'adda, ay al mutajawizina ma hudda lahum, masu ƙetare iyakar da aka shata musu. Wa hadha muqtasun bi qitali Quraish. Mala ya ce wannan aya ta keɓanta ne da yaƙar Quraishawa. To a nan malamai waɗanda suke bibiyar abin da ake kira da munasabat. Munasabat shine alaƙar ayar da ta wuce da ayar da za ta zo, da ayar da ta wuce da ayar da za ta zo, ayar gaba da ayar baya. Me alaƙar maganar yaƙi da ayoyin da suka gabata? In ba ku manta ba, ayoyin da suka gabata suna magana ne akan me? Aikin hajji. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa al-birra bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinna al-birra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha Wattaqullaha la'allakum tuflihuna. To me alakar maganar yaƙi da kuma maganar aikin haji? Ma'ana alakar ayar da ta wuce da kuma ayar da muke ciki yanzu. Sai wasu malamai suka ce saboda tafiyar aikin haji tafiya ce mai haɗari, musamman a wancan lokaci, tafiya ce da ake yin ta a ƙasa, tafiya ce da sai ka ƙetare garuruwan kafirai, garuruwan arna. To kaga dole akwai barazana, dole ne ai magana akan yaƙi dan bawa kai da kai tsaro har ai wannan tafiya lafiya a dawo lafiya. Kuma musamman kamar yadda malam yayi mana shimfiɗa, su arna sun san cewa addinin da manzo Allah yake tutiyar ya gada shine addinin Annabi Ibrahim. Ba a yaƙi a cikin watannin aikin haji a wannan addini, ba a yaƙi a garin Makka a cikin wannan addini, ba a yaƙi in ana sanye da harami a cikin wannan addini. To za su iya yin amfani da wannan dama idan suka ga wani yana tafiya zuwa aikin haji sanye da harami su faɗa masa da kisa. To shine sai Allah yake ba da ka'ida, za ku iya rama yaƙi ga duk wanda shi ya faɗo muku. Abinda ku aka hana ku shine ya zama ku za ku fara tsokana ko takala a wannan lokaci, to wannan bai halatta ba. Waɗansu malaman suka ce a'a, ƙarshen ayar da ta gabata ai Allah ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku ji tsoron Allah dan ku samu babban rabo. To tsoron Allah abu ne mai nauyi ga zuciya, musamman ma a cikin abin da yake da wahala, wanda kuma cikin abubuwan da suka fi komai wahala na ayyukan addini shine maganar jihadi. To da aka yi magana akan tsoron Allah, sai aka kawo abin da yake da wahala in ba da tsoron Allah ba, shine maganar jihadi. Da haka waɗansu malamai suka ce wannan ita ce alaka. To ko dai wace daga cikin maganganun malamai muka ɗauka, lallai wannan ayar da muke karantawa tana da alaka da ayar da ta gabace ta, ko dai ta fuskar maganar aikin haji da yaƙi, ko ta fuskar maganar tsoron Allah, wanda sai da shi ne ake yin abu mafi wahala, wanda jihadi yana daga cikin abubuwa na shari'a waɗanda suka fi kowanne wahala akan mutane. Shi yasa Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. A wata ayar ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Ma'ana Allah yana nuna mana jihadi in an ce ayi ba kowa ke iya ba. Wani lokaci ko mutane sun ce a wajabta, in an wajabta guduwa suke yi. Alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu. Da ire-iren waɗannan ayoyi suna nan da yawa a Qur'ani, wanda Allah yake gaya mana an wajabta yaƙi wasu sun ƙi, an wace ayi yaƙi wasu sun ƙi, sun tsorata. Alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atu zakata falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qital. To da haka dai suka ce tunda ayar da ta gabata ta cika da tsoron Allah, to sai ta biyo da abin da kuma yana da nauyi, in ba da tsoron Allah ba ba za a iya ba, wanda zuciya ba ta so, shine jihadi, shine fitar rai. An gane ko? To sai mu kalli ita kuma ayar me tace. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya nazalat ta sauka ne lamma saddal mushrikuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amal hudaybiya, a lokacin da mushrikai suka kange annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a shekarar sulhul hudaybiya. Annabi ya taho daga Madina zai je Makka umara, to lokacin shekara ɗaya da yaƙin Badar. Sai kafiran Makka suka ji labari ga Muhammadu nan da mutanensa sun zo za su shigo Makka da niyyar umara. Sai suka yi maza suka yi mitin, suka ce to ba za mu yadda ya shigo ba, maza a tashi rundunar sojoji ta tare shi a hanya, ko me za a yi sai dai a yi. Saboda me? Suka ce saboda mun je mun gwabza yaƙi da shi a Badar, kowa ya gani mun kwashi kashinmu a hannu, mu muka tare shi, domin Badar ta fi kusa da Madina sama da Makka. Da haka su suka bi shi can, kuma a can ba su ji da daɗi ba, suka kwashi kashinsu a hannu. To kuma a ce shi kuma ya biyo ya zo ya shiga garin misalin alin, ai raini kenan, zai ja a raina mu. Larabawa za su rinƙa mana kallon hadarin kaji, za su gane cewa ba mu da wani tasiri. To da haka dan ƙwatar wa kansu da kansu ‘yanci a ganinsu da kuma sanya wa kansu da kansu kwarjini a idan waɗanda ba su ba. Shi yasa sai suka ce to a fita gaban Makka kan hanyar Madina a tari manzo Allah a hana shi shigowa Makka. To shine sai suka yi wannan din, suka je suka tare hanya kuma suka ce annabi ba zai shigo ba. To shine Allah yake ba mu labari a ayoyin suratul Fath, humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan ay yabluga mahillahu. Sune waɗanda suka kange ku gabarin shiga Makka, suka kange ku gabarin masallaci mai alfarma. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a wannan lokaci sai ya saukarwa da manzo Allah wannan ayat cewa kai yaki a wajen ɗaukaka addinin Allah, waɗanda suke yaƙakka ka yaƙe su. Da haka Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan ayar ta sauka ne a wannan lokaci. Ibn Abbas ya ci gaba da cewa wasalahuhu ala ayyarji'a, a ƙarshe dai aka yi sulhu da annabi ba a yi yaƙin ba, amma da sharaɗin annabi zai koma Madina ba dai zai shiga Makka a wannan shekarar ba. Ala ayyarji'a min qabilin, sun yadda shekara ta gaba ya dawo. Fayukhlu lahu Makka, idan ya dawo za su bashi ya shiga Makka falafata ayyamin, yayi iya kwana uku kadai. Da aka faraja ali umratil qada, manzo Allah ya koma ya yadda akan shekara mai zuwa zai dawo ya rama wannan umara da bai ba. Wa khafa almuslimuna, musulmai sun shiga halin tsoro, Allah tafiya lahum quraishun, gudun kada quraishawa su ki cika musu wannan alkawari na cewa shekara mai zuwa in sun dawo za su bar su shiga Makka har su kwana uku. Wa yasudduhum, kuma dinjin tsoron kar su sake hana su. Wa yuqatiluhum fil harami, hakan har ya kai ga su yi yaƙi da juna a cikin haramin Makka. Wa fi shahril harami, kuma su yi yaƙin a wata mai alfarma cikin watanni masu alfarma guda huɗu. Wa karihu zalika, musulmai sun kai matuƙa wajen ƙin hakan ta faru. To sanadiyar haka ne fa nazalat, sai wannan aya ta sauka. Imamul Wahidi a cikin Asbabun Nuzul ya kawo wannan riwaya, Imamul Baghawi a cikin tafsirinsa Tafsirul Baghawi ya kawo daga Dariqul Kalbi, daga Abi Salih, daga Abdullahi dan Abbas. Ibn Hajar ya faɗa a cikin Al-Ujab ya ce Kalbi din da'ifi ne, lawin farada da a ce shi kadai ya kadaita. To da haka dai a wani kaulin an ce wannan shine sababin saukar ayar. Al-Imam Abu Hayyan ya ce wa yuzkaru ko wa bi dhikri hadha sababi, idan ka lura da kyau, idan ka ɗauki wannan riwaya a matsayin ita ce sababin nuzul, sababin saukar ayar, zaharat munasabatu hadhihi al-aya lima qablaha. To a nan zaka gane alaƙar ita wannan ayar da ayar da ta gabace ta, kamar yadda mun yi ishara. Yace li anna ma qablaha yatadammanu shay'an min muta'allaqatil Hajj, domin ayar da ta gabata tana magana ne akan abubuwa na aikin haji. To kaga kenan wannan ayar ita ma duk da maganar yaƙi take, amma tana da alaƙa da maganar aikin haji ko umra, ko? Domin a hanyar umra ce ayar ta sauka, a sanadin wani abu ne da ya faru na hana annabi shiga Maka ya umra, ayar ta sauka. To da haka akwai alaka. Sannan ya ce wa yadhharu aidan, kuma zai iya bayyana har ila yau, anna almunasab, haqiqa sababi, huwa annahu lamma amara ta'ala bittaqwa, shine bayan Allah ya umarni da ai taqwa, wa kana ashaddu aqsamit taqwa wa ashaqquha 'ala an-nafsi qitalul a'da. Kuma yana daga cikin abin da yafi komai na wahala wajen taqwa shine yaƙar makiya, kamar yadda ayat ta ce wattaqullaha la'allakum tuflihuna a ƙarshen ayat da ta gabata. Sai ce wa aktharu ulama'i tafsiri, kai mafi yawan dai malaman tafsiri, ala annaha awwalu ayatin nazalat fil amri bil qitali, sun tafi akan cewa wannan ayar ita ce ayar farko da ta sauka bayan annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, wacce take magana akan ayyaki. Ayar farko da ta yi magana akan jihadi bayan hijira ita ce wannan ayar. Duk da an samu wata ruwaya har ila yau daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ya ce ayar farko da ta sauka akan jihadi ko da take ba da umarnin ayi jihadi ita ce ayar suratul Hajj, faɗin Allah uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Amma Imamul Jassas a cikin littafin Ahkamul Qur'an nasa ya ce babu cin karo da juna, wannan ayar zai iya zamowa ita ce ta farko, Ta suratul hajji ita ma za ta iya zamowa ita ce ta farko, amma ta yaya? Sai ce saboda ita wannan wacce muke karantawa ta suratul baqara, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu, tana magana ne akan yaƙar Qurayshawa kadai. An gane ko? Amma ita kuma ta suratul hajji tana magana ne akan yaƙar dukkanin kafirai. Da haka in magana ne akan yaƙar Qurayshawa, to ayar farko da tace a yaƙi Qurayshawa ita ce wannan, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. In kuma magana ne akan yaƙar dukkan kafirai, to ta cikin suratul hajji ita ce ta yi izini a matakin farko na cewa duk wani kafirin da ya tsaya wa annabi da sahabbai a gaba dan ya yaƙe su ko dan ya hana su addini, su yaƙe shi. Da haka kowace a babinta ita ce ta farko, wannan a babin maganar Qurayshawa, wannan kuma a babin maganar dukkanin kafirai. To mu kalli ayar da kyau. Ayar ta yi umarni da ayi yaƙi, amma ta sanya sharuɗa guda uku ko huɗu. Na farko ta ce wa qatilu fi sabilillahi. Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni a cikin Safwatut Tafasir ya ce duk inda kalmar qital ta zo a Qur'ani ko duk inda kalmar jihad ta zo a Qur'ani, to sai kaga an daure ta da fi sabilillahi. Wa qatilu fi sabilillahi, yujahiduna fi sabilillahi. Domin me? Dan a nuna maka shi yaƙi a musulunci ba ta more ba ne, akwai manufa. Mecece manufar? Shine ɗaukakar addinin Allah. To wannan ya nuna idan addini yana da ɗaukaka za a yi yaƙi? Ana yin yaƙin ne daman dan addinin ya ɗaukaka. To sai ya zama addinin ya ɗaukaka, ya kafu, ya kama ko ina da ina, to ina kuma maganar yaƙi? Babu. Saɓanin sauran yaƙe-yaƙe da zaka ga ana yi wanda babu manufa a cikinsu kwata-kwata. Idan ka ɗauki yaƙin mulkin mallaka, babu manufa. Manufar kawai zalunci ce. In an fi ƙarfin mutane a faɗa su da yaƙi, in ana so a saci kuɗinsu a faɗa su da yaƙi, ko da za a iya samun kuɗin nan fa ta cikin ruwan sanyi. Ba amma saboda tsabar zalunci na 'yan mulkin mallaka, suna ganin sun fi ku ƙarfi, abin da za su iya cewa ku ba mu a ruwan sanyi kuma za ku ba su, amma ba za su nema ta hakan ba sai sun faɗa ku da yaƙi. In ba sa so ku ci gaba ku rinƙa ƙere-ƙere, sai su kunna muku wutar yaƙi don ku jakaltu da yaƙi. In ya so hankalinku ba zai samu nutsuwa ba, ballantana ku yi ilimi, ballantana ku rinƙa ƙere-ƙere. Su kuma sai su ta ƙere-ƙere, in ya so ku rinƙa siya daga wajensu. Wannan shine abubuwan da suke faruwa na yaƙe-yaƙen mulkin mallaka wanda ba su da kai ba su da gindi. Ina fata an gane. To amma shi ko musulunci ƙololuwar yaƙinsa shine dan addini ya ɗaukaka. To shi ko ɗaukakar addini babu abin da ya kai shi kima a duniya. Idan mai neman zinare yana yaƙi dan neman zinare, idan mai son ya nuna ƙarfi da isa yana yaƙi dan nuna ƙarfi da isa, duk manufofinsu na yaƙi ba su kai manufar addini ya ɗaukaka ba. Domin wannan addinin dan shine Allah ya halicci bayi. Duk abin da mutane za su samu a duniya, in addini bai ɗaukaka ba, aikin banza suke yi, ba su mori rayuwa ba. Duk abin da mutane za su rasa a duniya, in suna da cikakken ‘yanci na su bauta wa Allah, sun mori duniya, domin sun yi abin da dan shi aka kawo su duniya. Ina fata an gane. To da haka mu lura da wannan ka'ida ƙwarai da gaske. Wa qatilu fi sabilillahi, jahidu fi sabilillahi. Duk inda aka ce aljihadu ko alqitalu sai an yi kaidi da me? Fi sabilillahi. Hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, Abdullahi ibn Qais ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anir rajuli yuqatilu shuja'a wa yuqatilu hamiyya wa yuqatilu riya'an, ayyu zalika fi sabilillah. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga mutumin da yake yaƙi dan a ce shi jarumi ne, dan ya nuna jarumtakarsa da ƙarfinsa, irin yaƙin da manya-manyan ƙasashe suke a yau don gwada makamansu. Amerika kawai sai ta je ta samu wata ƙasa ta talakawa a Afirka ko a wani waje, kawai sai ta faɗa yaƙi. Manufar ta daɗe tana ƙere-ƙeren makamai, ta rasa ina za ta gwada. Rasha ma sai ta faɗo, China ma sai ta faɗo. Duk ba komai ba ne, ba ruwansu da rawukan da za a rasa, su dai su gwada makamansu, ƙarfin makamansu. Ya zangon makamin yake, ya yake wajen huda ƙasa, mutane nawa yake iya kashewa in an harba. Wannan shine yuqatilu shuja'a, yana yin yaƙi dan ƙarfi, dan nuna ƙwanji. Mutanen da ba suna yi, mutum zai daɗe yana training, Ya tara kwanji, ya tara dantse, ya wasa makami, ya haɗa guba da dafi, ya shashafa wa makami, amma ya rasa ina zai gwada. To kawai sai ya je ya samu wanda ya fi ƙarfi, sai ya faɗa masa da yaƙi. In ya yanke ka, ya ga yadda makamin ya maka fata-fata, to yanzu shi ya gane cewa makaminsa yana da kyau, makaminsa yana da dafi. To aka tambayi manzo Allah irin wannan yaƙin. Wa rajulun yuqatilu hamiya, akwai kuma mai yaƙin kabilanci, dole sai kabilarsa ta mamaye ko ina da ina. Wa rajulun yuqatilu riya'an, da mutumin da yake yaƙi dan yayi suna, dan a ji shi, dan a tsorace shi, dan a kiyaye shi. Aka tambayi manzo Allah aka ce ayyu zalika fi sabilillah, waye daga cikin wannan yake dan Allah? Sai manzo Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Kadai wanda yake yin yaƙi dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, addinin Allah ya zama ya ɗaukaka, yayi wa kowa gata, ya tabbatar da adalci ga kowa, to wannan shi yake yaƙi dan Allah. To da ka sharadi na farko da Allah ya faɗa a wannan ayar na yaƙi, ya ce wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi dan Allah. Da ka ahir, kada wani musulmi ya kuskura yayi yaƙi dan ƙabilanci, kada wani musulmi ya kuskura yayi yaƙin ta'addanci, kada wani musulmi ya kuskura yayi yaƙi dan yayi suna, a'a, dan kalmar Allah ta ɗaukaka. Wannan in ya kama za a yi yaƙin kenan. Wannan yake nuna maka hatta a babin jihadi akwai ikhlasi. Duk wata ibada da Allah ya shar'anta wa bayi, sharɗin ya karɓa daga ciki akwai ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Duk wani abu na ibada sharadi a cikin sa akwai ikhlasi. In Allah ya ce kayi kuma manzon Allah ya koyar da kai yadda zaka yi, to kuma sharadi sai kayi dan Allah, to sannan ne Allah zai karɓa. Shartu qabulil amali an yajtami'a fihi isabatun wal ikhlasu ma'a lillahi rabbil arshi la siyahu muwafiq ash-shar'i alladhi irtadahu. Sharadin Allah ya karɓa aiki na farko isaba, dacewa da koyarwa annabi. Dole ne sai kai yadda annabi ya ce. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Daka lalle dole ne duk abin da zaka bauta wa Allah sai kai shi bisa ga koyarwar manzo Allah, shine isaba. To sannan wal ikhlasu ma'an, sai kuma an yi da ikhlasi. To sannan dole ne kuma ya zama kafin waɗannan Allah ne ya ce ayi, ba kai ka kirkiri kayanka da kanka ba. Lillahi rabbil arshi la siwahu muwafiqa shar'i allazi irtadahu. To akwai maganganun da za ku ji sufaye suna faɗa na ƙarya da son zuciya da zalunci don ruɗan mutane. Sai a ce maka wai shi salatin annabi ko ba ikhlasi kai Allah ya karɓa. Abin tambaya shine salatin annabi ibada ce ko ba ibada bace? Bal ma mafi girman ibada cikin manya-manyan ibadoji. To ko in dai ibada ce sharadi sai an yi da ikhlasi. Duk mutumin da ya sa ka kai abu babu ikhlasi ya ɓata maka lokaci, ya sa ka yi wahala banza, domin wallahi Allah ba zai karɓa ba. Da haka ahir mu kiyaye wannan sharadi. Da haka a nan ma Allah ya ce wa qatilu, sai ya ce fi sabilillahi, ku yi yaƙi amma fa dan Allah, dan ɗaukaka addinin Allah. Kaga sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu sai ya ce allazina yuqatilunakum, suwa za ku yaƙa? Masu yaƙakku. Ashe wannan ayar ba tana nuna a yaƙi kowa ba, tana nuna waɗanda suka yaƙe ka su kaɗai za ka yaƙa. To daga nan ne aka samu qitalud difa ko jihadud difa, ma'ana yaƙin kare kai. Wannan yaƙin na kare kai ne. Daga nan ne Bature ya samo ka'idar sa ta self defense, kare kai. Duk wanda aka faɗo masa a addinance da a dokar ƙasa yana da damar yayi me? Ya kare kansa a matakin farko. Addini ya yadda da wannan, dokar ƙasa ma ta yadda da wannan. Idan garin ka kare kanka, ka raunata wanda ya faɗo maka, ba kai laifi ba, saboda kare kanka kake yi. Kamar yadda in kuma shine yayi nasara a kanka a addinance, to kuma kayi shahada.
Manzo Allah ya ce man qutila duna irdihi fa huwa shahid, man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare mutuncin kansa, an zo a keta masa alfarma, yayi shahada. Duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare iyalansa, yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, ya mutu, yayi shahada. Malaman musulunci suka ce yaƙi ya bi matakai ɗaya bayan ɗaya har guda uku ne a musulunci kafin a shar'anta shi. Ko bayan an shar'anta shi an nau'anta salon magana iri uku. A matakin farko dai Ubangiji bai yarda a yaƙi ba. Lokacin da musulmi suke da rauni, lokacin da annabi yake zaman Makka, a lokacin nan ba a yadda annabi da sahabbai su yaƙi ba. Za ku ga a lokacin su ake kashewa, a lokacin su ake azabtarwa, a lokacin su ake cutarwa, a lokacin su ake korarsu daga garuruwansu. Amma duk da haka Allah ya ce a'a, kar ku yaƙi. Shine alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus sala. Ku dai ku kame hannunku ku ci gaba da sallah. Shine abin da Allah ya ce wa fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Ku yi ta afuwa kuna yafewa har Allah ya zo da wani sabon al'amari. Shine ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. In kun yi haƙuri kuka ci gaba da tsoron Allah, wannan zai jawo muku babban al'amari. To daka a farko musulunci bai yadda ba musulmai su yaƙi, kuma wannan umarnin shi ya dace da yanayin da ake ciki. Mutumin da yake cikin rauni, yaƙi ba nasa ba ne ba. Mutumin da bai da nutsuwa, yaƙi ba nasa ba ne ba. Mutumin da bai da ƙarfin tattalin arziki, yaƙi ba nasa ba ne ba. Mutumin da bai da ƙarfin soja, yaƙi ba nasa ba ne ba. Daka a wannan lokacin Allah ya kalli yanayin annabi ne da yanayin sahabbai, ba za su iya yaƙin ba ko an ce su yi, saboda asali ma yanayin bai dace da yaƙi ba. Suna ƴan tsiraru, makiya sun fi su yawa, ana azabtar da su, abinci da ƙyar suke samu su ci, kuma so suke a fahimci addinin. Ina maganar tashin hankali? Duk mutumin da yake so a fahimci addini bai da damar ya tashi hankali. In ya tashi hankali yayi asara, saboda shi fahimtar addini ba ta yiwuwa sai ana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Dan magana ce ake yi da ƙwaƙwalwa da zuciya. To ita kuma ƙwaƙwalwa da zuciya matuƙar ana tashin hankali to fa ba ta fahimta. To da a matakin farko, zaman Makka gaba ɗaya shekara 13 Allah bai yadda annabi ya yaƙi ba. Shi yasa duk ayar da kaji an ce ayi yaƙi ayi yaƙi, to ƴar Madina ce, amma ba a Makka ba. A Makka babu maganar yaƙi kwata kwata. Da haka ayoyin da suke magana akan ayi haƙuri, a kau da kai, a kame hannu, waɗannan su ne matakin farko game da sha'anin jihadi. Mataki na biyu su ne ire-iren waɗannan ayoyin da muke karantawa. Sai Allah ya yi izini da ayi yaƙin, amma ya ce ga iya mutanen da za a yaƙa, ba duka ba. A yaƙi kaɗai waɗanda suka farwa musulmi da yaƙi. Sannan su ma tare da haka ga ƙa'idojin da za a kiyaye. Ƙa'ida ta farko, ya zama yaƙin ba za a yi shi ba ne don ramuwar gayya. Tare da cewa sahabbai a farko kafirai sun kakkashe su, sun ƙwace musu dukiya, sun musu kaza, sun musu kaza, amma duk da haka Allah ya ce in za ku yaƙi kar ku yaƙi don ramuwar gayya. Humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yabluga mahillahu. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin atakhshawnahum. Udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. To kaga duk waɗannan dalilai ne da su kaɗai ma za a iya yin yaƙi dan su, amma Allah duk da haka bai ce ayi yaƙi dan su ba, sai ce ayi dan addini ya ɗaukaka. Ma'ana ko da wani kafiri ya taɓa dukanka, to kai yanzu in za ka rama ba za ka rama ba ne da zummar ya dake ka, da zummar addinin musulunci ya ɗaukaka. Ina fata an gane. To da haka dai mataki na biyu sai aka ce ku yaƙi amma iya kaɗai waɗanda suke yaƙakku. Kun ga wannan sharaɗi ne bayan an yi fi sabilillahi, kuma kar a yaƙin nan kan mai uwa da wabi. A'a, a yaƙi iya wanda yake yaƙi, wanda baya yaƙarka ba ruwanka da shi. To daga cikin irin mutanen da ba sa yaƙan musulmai, malamai sun kawo misalai da dama. To sannan kuma ya tabbata a cikin hadisai manzo Allah ya togace ire-iren waɗanda ba a yaƙarsu, sai dai fa in an same su su ma suna yaƙi, amma asali ba za a yaƙe su ba, kamar mata, kamar yara ƙanana, kamar tsofaffi, kamar malaman addinin da suka kawwame kansu a ɗakunan ibada suna bauta, ba a yaƙarsu, kamar 'Yan kasuwar da suka shagalta da kasuwancinsu su ba sa yaƙi, ba a far musu, ba a kai hari kasuwa. Wannan a yaƙi na musulunci kenan. Idan ku kaga ana haka, to ya zama yaƙin ta'addanci. Shine al-Imam Abu Hayyan ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an qatlin nisa'i was-sibyani. Manzo Allah ya hana yaƙar yara, ya hana yaƙar mata, wa anil musla, kuma ya hana a wulaƙanta gawa bayan an kashe mai ita, a yanke hanci, a yanke kunne, a farka ciki. Manzo Allah ya hana wannan. Wannan duk yana shiga ƙarƙashin ta'addanci. Shine Allah ya ce wala ta'tadu, kar ku ta'addanci. Duk mutumin da ya karya waɗannan ka'idoji na yaƙi, to ko shakka babu yayi ta'addanci. Ka yaƙi wanda bai yaƙe ka ba, ka yi ta'addanci. Sannan bayan ka zo yaƙin kuma kai wani abin da shari'a ta hana yin sa a wajen yaƙi, wannan shi ma ka yi ta'addanci. Sayyidina Abubakar As-Siddiq a lokacin da yake halifanci ya naɗa rundunar mayaƙa, ya sanya mata kwamanda shine Yazid dan Abu Sufyan. Da ya zo ya nemi masa wasiya ban kwana zai tafi yaƙi, sai yake gaya masa kar ka kashe waɗannan da zan gaya maka. Yace daga ciki yara ƙanana, mata, tsofaffi tukub, da kuma kar ka rusa dukkan wani ginannen gini mai kima mai daraja wanda ake amfanuwa da shi. Kada ka yanka wata dabba in ba dan ci za ka yi ba, kawai dan ta'addanci a zo a samu shanu a buɗe musu wuta. Yace kar kai haka. To haka nan kada ka lalata wata bishiya wacce mutane suke amfanuwa da ita mai 'ya'ya ta hanyar ƙona ta ko wani abu makamancin haka. To da haka wannan shine ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku kuma kar ku yi ta'addanci. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku sharaɗi na biyu, kar ku yi ta'addanci sharaɗi na uku. Malamai suka ce waɗanda suke yaƙar ku ɗin can duk da an togace wasu, to amma wasu in sun shiga yaƙi har da su. An ce kar a kashe mace a wajen yaƙi, ana nufin in ba soja ba ce, in ba ta ɗau makami ba. Amma idan ita ma soja ce ko ita ma ta ɗau makami ta fito, to ana iya yaƙarta. Kar a kashe yara, ana nufin waɗanda ba ruwansu da yaƙi, suna can suna wasan su. Amma idan yara aka yi musu training ɗin soja su ma suka ɗau makami, to su ma har da su. Kakkarai na allura dan ƙanƙantarta, ka sani ƙarfe ce. Ma'ana yaro ko mun ƙanƙantarsa in yana faɗa to fa fitina ne. Ana kallon yarintarsa ne a lokacin da baya faɗa. Amma yaron da ya iya sarrafa bindiga, ya iya suka da wuƙa, to ai ba yarintarsa zaka kalla ba, illar da zai iya maka ita zaka kalla. To da haka malamai suka ce da aka ce allazina yuqatilunakum ana nufin dai masu yaƙaku. Idan waɗannan ba sa yaƙakku ban da su, in suna yaƙakku har da su, bisa ga sharaɗin allazina yuqatilunakum. To haka nan Allah madaukakin sarki a wata ayar ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Ku yaƙi mushrikai duka kamar yadda suke yaƙakku duka. Ma'ana in duka suke yaƙakku to ku yaƙe su duka. Malai ya ce wala ta'tadu alaihim bil ibtida'i bil qitali, kada ku ketara musu iyaka ta hanyar ko zama ku kuka fara fada musu da yaƙi. Amma idan su suka fara fada muku to za ku iya ramawa a wannan mataki. To kaga sharuɗi guda uku aya ta faɗa. Fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu. Sai Allah ya ce inna Allaha, lalle ku sani Allah la yuhibbul mu'tadina, baya son ƴan ta'adda masu ƙetare iyaka. To wannan ayar idan muka lura da kyau ya ƴan uwa, za mu ga cewa ta yi umarni da yaƙi amma ta kafa sharaɗi. Shi yasa malamai suka ce wannan ayar ba ita ce matakin ƙarshe ba na yin izini da ayi yaƙi. Ita ce mataki na tsakiya. Idan ka kalli waɗansu ayoyin na Alƙur'ani za ka ga su sun ce ayi yaƙi ba tare da wannan ƙaidin ba, ba tare da maganar allazina yuqatilunakum ba. An gane ko? To da haka wannan yana nuna maka cewa akwai yaƙi na waɗanda suka faɗa maka da yaƙi. Wannan shine mataki na biyu bayan matakin farko da aka ce ayi haƙuri ka a yaƙi. Akwai kuma yaƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ayi yaƙi dan a faɗaɗa daular musulunci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da annabinsa wa qatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minina asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'sa wa ashaddu tankila. Kai yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah kuma ka zaburar da muminai ma su yi yaƙin, amma fa ka sani ba a ɗora maka nauyin kowa ba sai kanka.
Kuma ya kusa ƙiris Allah zai dakushe kaifin kafirai wajen cutar da musulmai. Wallahu ashaddu ba'san, Allah mai tsananin azaba ne, wa ashaddu tankilan, mai tsananin bankashi ne ga mai saba masa. Haka faɗin Allah, qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Kaga nan babu maganar allazina yuqatilunakum, kawai ku yaki aka ce. To da haka babu cin karo tsakanin ayoyin. A mataki na biyu aka ce ayi yaki amma ga wanda suke yakar musulmi. A mataki na uku kuma Allah ya ce ayi yaki dan a yada addinin musulunci. Idan ya zama cewa musuluncin ba zai yaɗu ba sai da yaƙin, to ya halatta. Shine daidai da faɗin manzo Allah, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Kaga daidai da hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Nan hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Daidai da ayar da za ta zo, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. To da haka yaƙi mataki mataki ne. Idan mutum bai san waɗannan ayoyi ba ta yadda ake haɗa su, bai yi karatu ba, ya fahimci maganganun malamai game da su, to sai ya zo ya samu cin karo na ƙwaƙwalwa a tunaninsa kamar Ƙur'ani akwai tufka da warwara, wanda ba haka ba ne ba. Shi yasa za ku ga titiɓiri ƙauran mata cikin ayoyin da suke rikitar da shi akwai wannan ayar, duk da akwai wata ɓoyayyiyar manufa a ƙarƙashin ƙasa. A lokacin da kafirai suke yaƙar musulmai gabas da yamma, kudu da arewa, wai kuma a samu wani cikin musulmai kuma ya rinka cewa a musulunci ba yaƙi, ma'ana sai dai ku miƙa wuya a ta yanka ku. To wannan ba a addinance ba, a hankalce ma wannan zai yiwu? Kuma ka duba kamar yadda malamai suke faɗa, yaƙin musulunci ba yaƙi ne na tamore ba, yaƙi ne mai ƙa'idoji. Amma ka kalli yadda su waɗanda ba musulmi ba in sun tashi kashe musulmi, suna da waɗannan ƙa'idojin? Babu su. Kowa kashewa suke yi. Yanzu ka kalli jariran da ake kashewa a Gaza. Jarirai, yara jarirai, me laifinsu? Kaga a musulunci babu wannan. Ka kalli yadda ake harbul tajwi, bayan an kashe ku da bama-bamai, kuma a hana ku magani, kuma a hana ku abinci. A kashe, a yaƙe ka da makami, kuma a yaƙe ka da yunwa. Musulunci bai yarda da wannan ba. Ko kashe mutum za ka yi, ba a hana ka bashi abinci ya ci ba. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinul qitla. Ko kashe mutum za ana kyautata masa. To da haka wannan yake nuna maka musulunci shine mai ka'ida, amma duk addinin da ba musulunci ba soye-soyen zukatan mutane ne. A musulunci zaka ga komai ana yin sa daidai ruwa daidai kurji. Ya dace da hankali, ya dace da mutunci, ya dace da sanin ya kamata, banda ilimi. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala a nan yayi umarni da ayyaki a mataki na biyu, amma ya faɗi ka'idoji, ya faɗi dokoki. Da Allah a ƙarshen aya ya ce wala ta'tadu, kar ku yi ta'addanci. Malamai suka ce waƙila, a wani ƙaulin an ce fi qitali man bazalal jizyata, kar ku yi ta'addanci ta hanyar kashe wanda ya ba da jizya. Qala Ibn Bahar, Ibn Bahar daga cikin malamai ya faɗa. Waƙila, a wani ƙaulin aka ce fi tarqi qitali, kar ku yi ta'addanci ta hanyar ku ƙi yin yaƙin da Allah ya ce, domin Allah ya ce kayi abu ka ƙi, wannan ta'addanci ne, kuma kayi sama da yadda ya saka shi ma ta'addanci ne. To Allah baya son ta'addanci. Yana daga cikin ta'addanci, ta'addanci na ifradi da ta'addanci na tafriɗi, ta'addanci na gazawa ko ta'addanci na ƙetare iyaka. Yanzu misali an ce bayan sallah mu yi zikiri ko 25 biyar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, ko 33 uku, ko 10 10, sai kake yin 100 100, kaga wannan ta'addanci ne. An ce ai sallar azhar raka'a huɗu, sai kake yin raka'a uku, kaga wannan ta'addanci ne. Ko kake raka'a biyar, kaga wannan ta'addanci ne. Ko ta'addancin gazawa ko ta'addancin ƙetare iyaka. To da haka a nan ma da aka ce ai yaƙi, da mutane za su ƙi yin yaƙin sun zama ƴan ta'adda, kuma da za su yi ba tare da kiyaye ka'idoji ba, nan ma sun zama ƴan ta'adda. Wakila, a wani ƙaulin malamai suka ce bil bada'ati, kar ku fara yaƙar waɗanda ba su fara yaƙar ku ba a wannan mataki, Wal mufaja'ati, kar ku afka musu qabla bulugi da'awa, tun kafin ku yi musu wa'azi. Ma'ana a musulunci ko da ya halatta ai jihadi, amma da'awa ita take gabatar jihadi. Sai an yi wa mutane wa'azi sun ce ba za su musulunta ba, an ce su ba da jizya sun ce ba za su bayar ba, to a nan ne kuma dole sai a yaƙe su. Wakila, a wani ƙaulin an ce bil muslati, kar ku yi ta'addanci ta hanyar wulaƙanta gawawwaki idan an kashe. Wakila, a wani ƙaulin an ce bibtida'ihim fil harami fi shahril harami, kar ku yi ta'addanci ta hanyar fara yaƙar su a cikin harami kuma a cikin wata mai alfarma. To wannan da ire-iren su duk suna shiga ƙarƙashin wala ta'tadu. Ubangiji kuma ya ce inna Allaha la yuhibbul mu'tadina, Allah baya son ƴan ta'adda. To a nan malamai suka ce ka lura da kyau, a wannan ayar Allah ya tabbatarwa da kansa sifa ta so, wanda sai ya kore ta ga wani nau'i na mutane, wanda ko ba a ce maka ba yana so ga wasu, to zaka iya fahimtar haka. Idan aka ce Allah baya son ƴan ta'adda, to ai zaka fahimci cewa kenan yana son wanda su kuma ba ƴan ta'adda ba kenan. To abun farko da za mu fahimta a ayar shine tabbatarwa da Allah sifar so. Ubangiji na daga cikin sifofinsa na zati na aiki shine yin soyayya ga wanda suka dace a so su. Ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Da haka akwai mutanen da Allah yake so, akwai kuma waɗanda baya so. Waɗanda yake so, waɗanda suke jihadi dan ɗaukaka addinin Allah, masu tausasawa ƴan uwansu muminai, masu kausasawa kafirai. Azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Haka ya ce inna Allaha yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Haka Allah yana son wasu daga cikin mutane ga sifofinsu. Abinda ake so in ka ji kai ƙoƙari ka sifantu da wannan sifar dan kai ma ka shiga cikin su. To kuma akwai mutanen da Allah baya so, baya son ƴan ta'adda, kar ka zamo cikin ƴan ta'adda. Baya son wanda suka fi girmama kafirai akan musulmai. Su sun fi girmama kafirai, sun fi ganin mutuncin kafiri sama da musulunci, sama da musulmi. Hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Irin waɗannan ba sa tare da manzon Allah, domin manzon Allah cikin sifarsa da sifar duk wanda yake tare da shi a imani, tausasawa ƴan uwansa mu'mine, kausasawa kafirai. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To duk irin wannan Allah yana son su. Ubangiji baya son ƴan ta'adda. Kenan Allah yana soyayya amma ba ga kowa ba, sai ga wanda ya cancanta a so shi. Allah ka samu cikin waɗanda kake so da rahamarka. Me Allah ya ce?
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Ubangiji ya sake cewa waqtuluhum, lallai ku yaƙe su, su suwa allazina yuqatilunakum, wanda aya ta ambata a baya. Waqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ku yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, suwa za ku yaƙa? Waɗanda suke yaƙar ku. To shine sai Allah ya sake cewa waqtuluhum, ku dai yaƙe su, su ɗin allazina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku. Sai Allah ya ce haifu saqibtumuhum, a duk inda kuka same su, sawa'an a haramin Makka kuka cin musu, sawa'an a wajen harami ne, sawa'an a cikin wata mai alfarma ne, sawa'an a wajen wata mai alfarma ne, sawa'an kuna sanye da haramin haƙƙin haji ko umra ne, ko kuma ba kwa cikin harami. Shine ma'anar haifu saqibtumuhum ay wajadtumuhum. To sannan wa akhrijuhum, ku fitar da su min haythu akhrajukum, daga inda suka fitar da ku, ai Makka shine Makka. Cewa ku yaƙe su a duk inda kuka same su. Malamai suka ce abin da ake nufi in sun yaƙe ku a wajen, domin ambatan ya riga ya gabata. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku. To kamar sahabbai sun tambaya Allah, waɗanda suke yaƙan mu ɗin a ina za mu yaƙe su? Sai ya ce a duk inda kuka same su.
Amma sharaɗin in dai suna yaƙa ku. Domin kafirai sun san annabi baya yaƙi a Makka, to da haka za su iya faɗo masa da yaƙi a Makka. Sai Allah ya ce in sun faɗo maka da yaƙi a Makka, rama. Sahabbai da annabi ba sa yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Kafirai sun san wannan, za su iya faɗo musu da yaƙi a wannan lokacin, da haka in sun faɗo musu su rama. Sun san annabi da sahabbansa ba sa yaƙi in suna cikin harami na aikin haji ko umra, da haka za su iya far musu, in sun far musu su rama. Shine Allah ya ce wala tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fihi. Kar ku yaƙe su a masallaci mai alfarma sai in su ne suka fara yaƙar ku a cikin sa. Fa in qatalukum, in ku suka yaƙe ku a cikin wata mai alfarma ko a masallaci mai alfarma shine Makka, ko kuna sanye da harami, to ku rama. Kazalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. To da haka abin da ake cewa shine shi abu mai alfarma asali ka a keta alfarmarsa, amma fa alfarma bata fi alfarma ba. Duk mutumin da ya keta maka alfarma, to musulunci ya baka dama karama gwargwadon yadda ya keta maka. Asali ba a ce ka zagi kowa ba, amma idan wani ya zage ka fa karama. Asali ba a ce ka daki kowa ba, amma idan wani ya dake ka fa karama. Famani tada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Ash-shahru al-haramu bish-shahri al-harami wal hurumatu qisas. Abinda da yawa mutane ba sa fahimtar wannan, wani sai ya zo ya zage ya zage ka, amma yanzu da zaka rama kai ne mai laifi, ai kai ba girman ka ba ne, ai kai kaza kaza. To shi girman sa ne ya zagen? Kuma kana ina lokacin da yake zagi na baka hana shi ba? To dan haka duk wani mutum ko mun girman sa ko mun kankantar sa, in wani ya zage shi yana da rama dama ya rama. In bai rama ba ganin damar sa ne. In yayi haƙuri Allah zai bashi ɗaukaka. Wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Duk lokacin da aka yi maka abu zaka iya ramawa sai ka kauda kai, kai afuwa, to shi kuma Allah sai ya ƙara maka ɗaukaka. Amma fa da zaka rama ba kai laifi ba. Da haka mu fahimci wannan da kyau. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ku yaƙe su a duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haisu akhrajukum, daga inda suka fitar da ku. To daga ina su kafirai suka fitar da annabi da sahabbai? Daga Makka. Humul ladzina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan ay yabluga mahillahu. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin atakhshawnahum. To da haka sun kori annabi da sahabbai daga Makka. To shine Allah ya ce kuma ku rama, ku kore su daga inda suka kore ku, ma'ana su ma ku fitar da su daga Makka. To sai malaman tafsiri suka ce a nan abin bai faru ba, amma Allah yana yin ishara ne da abin zai zo ya faru. Domin lokacin da wannan ayat ta sauka ba a yi fatuhu Makka ba. A fatuhu Makka ne annabi ya raraki kafirai daga Makka, su ma ya kore su, irin yadda su ma suka kore shi daga farko. To kamar a nan Allah yana ishara ne da cewa za ka rama wannan korar da suka yi maka, kai ma sai ka kore su. Kuma in ka samu dama kar ka ɗaga ƙafa, ka rama. Shine Allah ya ce wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haythu akhrajukum, daga inda suka fitar da ku, shine daga Makka. To shine Allah madaukakin sarki ya sake cewa wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shine malanka ya ce wa qad fa'ala bihim zalika amal fati. Wannan abin da Allah ya ce annabi yayi, ya kori kafirai daga Makka kamar yadda su ma suka taba korarsa, manzo Allah ya aiwatar da wannan umarni a shekarar da aka yi Fathu Makka, shekara ta 8 kenan bayan hijira. Sai Allah ya ce wal fitnatu, lalle ku sani fitina, ai ashirku minhum, shirkar da su kafirai suke yi, ashaddu, tafi tsananin girma da muni, min alqatl, sama da kisan kai ta fuskar zunubi. To abin da ya faru shine, ita dai kalmar fitina a larabci tana da ma'anoni da yawa, ko da a Qur'ani. Akan ce fitina ana nufin jarrabawa. Allah ya jarabce ka da wani abu, ko kyakkyawa ko mummuna, domin ko abu mai kyau aka baka jarrabawa ce, ko mara kyau aka baka jarrabawa ce. Allah ya baka kuɗi jarrabawa ce, ya hana ka kuɗi jarrabawa ce, ya baka lafiya jarrabawa ce, ya hana ka lafiya jarrabawa ce, ya sa ka farin ciki jarrabawa ce, ya sa ka baƙin ciki jarrabawa ce, ya baka mulki jarrabawa ce, ya hana ka mulki jarrabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
Wa ilaina turja'un. Allah ce za mu jarabce su da kyawawa da munana duka a matsayin fitina, ai imtihanan wa ikhtibara. Wa ilaina turja'una, kuma gare mu za a maido da su. To da haka a nan kalmar fitina a ayar da na kawo mana kaga tana nufin jarrabawa, musamman jarrabawa ko kyakkyawa ko akasin haka. To haka nan jarrabawa a sha'anin addini, waccan a sha'anin rayuwa ko kyakkyawa ko mummuna duk jarrabawa ce. A sha'anin addini in ka ce kayi imani kuma zaka tsaya daidai, to sai Allah ya gwada ka. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Jarabawa ta fuskar addini ba ta fuskar rayuwa ba, ita ma sunanta fitina. To sannan fitina tana zuwa da ma'anar azaba. Azaba. Ubangiji ya ce yawmahum 'alan nari yuftanuna dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun. Akwai ranar da za a rinka yi wa kafirai azaba akan wuta. Hum 'alan nari yuftanuna, za a rinka azabtar da su akan wuta. Kuma mala'iku suna ce da su zuqu fitnatakum, ku ɗanɗani azabarku, hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun, wannan shine abin da da kuke ta cewa a gaggauto muku da shi. Haka Allah ya ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Kaga fatanul mu'minin bi ma'ana azabul mu'minin. To sannan fitina tana zuwa da ma'anar shirka. A ayoyin duk da muka kawo babu maganar shirka, ko dai fitina ta rayuwa ma'ana jarrabawa a fagen rayuwa, ko fitina ta addini ma'ana jarrabawa a fagen addini, ko azaba ta wuta a lahira, ko azaba ta wuta a duniya, duk fitina ce. To sannan fitina tana zuwa da ma'anar shirka. Ubangiji ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah su shiga taitayin su, an tusibahum fitnatun, shirka za ta cin musu. Duk mutumin da yake bid'a kirs ya rage ya fada shirka. Duk dan bid'a in yi maka shirka ba abin mamaki ba ne, daman Allah ya faɗa makotan juna ne. Daga shirka sai daga bid'a sai me? Sai shirka. In mutum yana yin salatin da ba na annabi ba, dan kaga yana kiran wani shehi in musiba ta same shi, kar ya baka mamaki. In mutumin yana zikirin da ba na annabi ba, dan ya ce da Shehu wani Allah ne, kar ya baka mamaki. Ta nan muka soma wai kuturu ya ga mai kyasbi. Da an fara bid'a kirza a fada me? Shirka. An tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda me? Yukhalifuna an amrihi, suna saba wa umarnin annabi. To a nan da Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, fitina tafi kisan kai. Wace fitina ake nufi? Malamai suka ce shirka ake nufi. Ma'ana su kafirai suna aibata wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa sun keta wata mai alfarma sun yi yaƙi a cikinsa, ko sun keta alfarman Makka sun yi yaƙi a cikinsa. Sai Allah ya ce to ai abin da suke yi yafi naku muni. An yadda yaƙi a Makka laifi ne, an yadda kisan kai a wata mai alfarma laifi ne, to amma shirka tafi. An gane ko? Haka waɗansu malamai suka ce. Shi yasa waɗansu malamai suka ce ayar tana magana ne akan wata hadisa da ta faru. Kissar Abdullahi ibn Jahashin, sha'anin Amru ibn al-Hadrami. Al-Imam Ibn Ishaq sahibu sira ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fi sha'ani Amr ibn al-Hadrami. Wannan ayar da muke karantawa wal fitnatu ashaddu min al-qatl, a wani kaulin na malaman tafsiri ta sauka ne dangane da qadiyar wani bawan Allah da ake kira Abdullahi ibn al-Hadrami. Abdullahi ibn al-Hadrami kafiri ne, mushriki ne. Hina qatalahu Waqid ibn Abdullahi at-Taimi, mushriki ne. A lokacin ana zaman ƴan marina tsakanin Annabi da mutanen Makka. Mutanen Makka sun warware sulhun da aka yi. To shikenan sai shi wannan sahabi wanda ake kira da Abdullahi ibn Waqid ibn Abdullahi Taimi, wanda yana cikin sojojin mahara wanda Annabi ya tura su su je su yi sumame a wani waje ƙarƙashin jagorancin Abdullahi dan Jahash. To suna tafiya ne sai suka ci karo da shi wancan Amru ibn al-Hadrami, shi kuma kafiri ne, mutumin Makka ne. To lokacin da suka gamu da shi Ƙarshen wata ne daga cikin watanni masu alfarma, ana igoba sabon wata zai kama, kamar irin ana 29 ɗin nan ko 30, sai suka gamu da kafirin cikin dare. Kawai da suka tabbatar kafiri ne sai suka raɗe shi. To da gari ya waye, kafiran Makka suka samu labari, aka bincika sai aka samu an kashe shi a cikin wata mai alfarma amma a ƙarshen wata. Su kuma sahabban da suka yi kisan ba su san lissafin wata a lokacin ba, sun ɗauka ma watan ya mutu, shi yasa suka yi kisan. To shine sai mutanen Makka suke aibatawa annabi da sahabbai, sun karya alfarmar wata mai alfarma, sun karya alfarmar harami, kuma a gefen haramin Makka aka kashe shi. Wannan ya saba wa addini, ya saba wa al'ada, ya saba wa addinin Ibrahim din da kake tutiyar shi kake bi. To ko shakka babu wannan propaganda ta yi tasiri ga annabi, ta yi tasiri ga sahabbai. Domin a matsayinka na mutumin ƙwarai, a jefe ka da wani mummunan laifi kuma ya tabbata kayi, sai dai kayi shi ne bisa ga rashin sani, to amma duk da haka abin zai rinka damun ka. Damuwa biyu zaka shiga, damuwar kayi laifin ta tabbata laifi ne, damuwa ta biyu kuma dariyar makiya masu dariyar ganganku, ai in kun ce kaza ma to kuma ai kun yi kaza. To shine Allah dan ya rage wa annabi wannan radadin, ya rage wa sahabbai wannan damuwar, shine sai Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Yo ai kisan kai da suke jifan ku da shi, laifin da su kuma suke yi na shirka ai yafi na kisan kai muni. To da wannan ne malamai suka ce idan wani ya jefe ka da wani mummunan abu dan ya aibata ka, ba laifi ba ne kai ma sai karama. An gane ko? Ko da ya tabbata kayi abin, kayi kaza, sai ce to ai kai ma kayi kaza. In dai ka fahimci ya faɗa maka haka ne ba da nufin yi maka gyara ba, ba da nufin tunatarwa ba, ya faɗa ne dan ya aibata ka, to kai ma sai karama. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. To duk da cewa wannan magana ta yi kyau a nan, amma malamai da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan ayar ba ita ce sanadin faruwar wannan abu ba, ko wannan kissar ba ita ce sanadin saukar wannan ayar ba. Suka ce ayar da take sanadi ko wannan kissa take sanadi saukarta shine faɗin Allah yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Sai ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Da haka dai kaga saboda kamanceceniya tsakanin ayoyin guda biyu, shi yasa wasu malaman tafsiri sukan ɗauko kissa sai su kawo ta ga wannan ayar. Amma zance mafi inganci, ita wannan kissar ba sanadiyar saukar wannan ayar bace, sai dai sanadiyar wata aya ce makamanciyarta. Domin a wannan ayar akwai wal fitnatu ashaddu min al qatl, a can kuma akwai wal fitnatu akbaru min al qatl. To amma dai da fitnatu a nan ashaddu min al qatl, da fitnatu a can akbaru min al qatl, duk ma'anarsu shine shirka. Abinda wannan yake nunawa, kisan kai laifi ne amma shirka ta fi shi. Zina laifi ce amma shirka ta fi ta. Shan giya laifi ne amma shirka ta fi ta. To amma da yawan mutane a yau suna ganin wanda yake shan giya yafi kowa laifi, ko ba haka ba? Musamman saboda shi za a ga yana tumbele, kila ya fitsari, kila ya kashi, kila yara su bi shi su ne masa ihu. Su a wajensu shi yafi muni. Me ya ja wannan? Saboda jahilci. Ba a karanci addini yadda ya kamata ba, an yi aiki ne kawai da zunzurutun hankali. In ba haka ba, da ihun da ake wa 'yan giya, akwai da yawa daga cikin mutanen da suke tutiyan malamai su ya kamata a yi wa wannan ihun. Saboda me? Saboda laifinsu ya fi na ɗan giya. Su tallan shirka suke yi. Duk malamin da zai ce maka shehunka kana iya roƙonsa abin da ake roƙon Allah, laifinsa ya fi na mashayin giya, laifinsa ya fi na 'yan ta'adda masu kisan kai. Amma wannan fa a yaren musulunci. Shi yasa kullum mu muke tutiya da cewa waɗanda suke shirka, inda hukuma za ta yi abin da ya kamata, hana su ake yi irin yadda ake hana ɓarayin daji, bal sama da haka. Domin ita shirka ita take jawo ta'addancin ɓarayin dajin in ba ku sani ba. Tauhidi shi yake ba da zaman lafiya, shirka ita take kawo tashin hankali. Yara da yawa da ake sacewa a tara an yanka, dabbobi da yawa da ake yanka su bisa ga zalunci dan tsafe-tsafe, wai suwa suka ba da damar ai musu haka? Malaman shirka ne. An sace mai kusumbi, an sace mai kaza, an yanka zabiya, an yanka jaki ta baya.
An yanka zaki, an yanka kura, duk dan me? Duk malaman tsafi da shirka sun ba da laƙani. Shi yasa a zamanin Sayyidina Umar kashe mushrikai yake irin yadda yake kashewa ƴan ta'adda. Sayyidina Umar ya ga masu tsafi a kasuwa, irin masu duna na kogo, duna na menene ake cewa ya shiga kogo, irin masu tsafin nan na rufa ido, kaga mutum yana shiga wai ta bakin jaki yana fita ta duburar jaki, ko yana sa wai allura ta hanci tana fita ta kunne. Umar idan ya ga wannan zara takobi yake sare mutum kai, yace haddu sahiri qatlun bisayfi. Yadda ake wa matsafi kashe shi ake da takobi, amma hukuma take wannan. To amma zaka ga saboda rashin sa'a hukumominmu sun fi bawa da ƙarfi wajen yaƙar 'yan ta'addan daji ga 'yan ta'addan gari, waɗanda suke sa a zagi Allah, a zagi manzon Allah, a sha giya, su ba da laƙunƙuna na tsafi, ai ta yanka mutane, rayuwar mutane tana cikin haɗari, musamman idan lokacin zaɓe ya zo, duk wani mai nakasa yana cikin tashin hankali. A wannan unguwar tamu ba zan manta ba, zaɓen ko 2013 ne ko 11 ne, 11 ne ko, duk an yi rahoto a gidan rediyo. Wani bawan Allah mai kusumbi da yake zama a gidan mai nan a bayan, aka shigo unguwan nan da daddare wajen ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, da ƙarfin tsaye aka ɗauke shi. Bana jin har yanzu an gan shi, har yanzu tun 2011. Suwa suka ba da wannan laƙanin? Wallahi malaman tsafi ne, malaman tsubbu ne, malaman shirka ne, da sunan laƙani, da sunan asararu. Haka za ka rinka ganin su, har kirari ake musu, shehu mai asararu. Da an ce mai asararu ka san matsafi ne, dan cultism ne. Wallahi tsafi suke yi, matsafa ne. Da haka Ubangiji ya ce wal fitnatu, shirka, tsafi, dabo, ashaddu min alqatl, laifinsa yafi na mai kisan kai. Yanzu da za a kama dan ta'addan da yake kashe mutane, a kama malamin tsubbu da yake ba da laƙani ire-iren waɗannan, laifin na tsubbun yafi na wannan a shari'ar Allah. Da haka Ubangiji ya ce wal fitnatu, lalle fitina ashaddu min alqatl, tafi kisan kai muni. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tuqatiluhum, kada ku yaƙe su inda almasjidil harami, a wajen masallaci mai alfarma, su suwa allazina yuqatilunakum din can, an gane ko, hatta yuqatilukum fihi, sai in su ne suka yaƙe ku a cikin sa. Fa in qatalukum, in sun yaƙe ku, faqtuluhum, ku yaƙe su. Kazalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai. Ma'ana musulunci ya yarda da in amma kai mas karama. To sannan malamai da suka ce kazalika jazaa'ul kafirin, wannan yana nuna maka musulunci ya yarda da a yaƙi me kafirai. Kafirai duk da wasu malamai suka ce ana nufin kafiran da suke yaƙakka, tunda maganar tana da alaƙa da ta farko, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Amma waɗansu malaman suka ce a kazalika jazaa'ul kafirina ana nufin duk wani kafirin da bai yi imani da Allah ba, to ya halatta a yaƙe shi bisa ga waɗancan ka'idoji da dokoki. La yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yutul jizyata an yadin wa hum sabiruna. To da dai kamar yadda muka faɗa, yaƙi mataki mataki ne. Akwai lokacin da ma ba a yadda a yaƙin ba kwata kwata, akwai lokacin kuma da aka yadda a yaƙin amma da sharuɗa, sai wanda ya yaƙe ka. Akwai kuma lokacin da aka ba da dama ba sai wanda ya yaƙe ka ba, dan musulunci ya samu tabbata. In musuluncin ba zai tabbata ba sai ta hanyar yaƙin, to ai yaƙin. Duk wanda ya zo ya ce maka Qur'ani kadai ana yaƙar wanda ya yaƙe ka ne, to ai bai yadda ma da ada an ce ba a yaƙin ba kenan. Kuma in ya dogara ne da ayoyin da suka ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, to akwai ayoyin da suka ce a yaƙin kuma ba su ce me allazina yuqatilunakum, ma'ana babu kaidi, babu sharadi. Da haka mu a imanin mu da Allah, duk abin da Allah ya tabbatar, manzon Allah ya karantar, mun yarda da shi, ba tare da tsoron kowa ba, ba tare da shayin kowa ba. Wanda zai yadda yadda, wanda ba zai yadda ba kuma ruwansa. Da haka Qur'ani shi ya ce da kar ayyaki, daga baya ya ce ayyaki amma ya sanya sharadi, daga baya kuma ya ce ayyakin kuma babu sharadin. Da haka amanna bihi kullum min indi rabbina, mun yi imani da wannan duka daga wajen Ubangijinmu ne subhanahu wataala. Ubangiji ya ce fa zalika jazaa'ul kafirin fa inin ta'u.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce fa inin tahaw, in sun hanu, fa inna Allaha ghafurur rahim, to ku sani Allah shi kuma mai gafara ne mai jin kai. A ayar da ta gabata, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun, akwai makamanciyar irin wannan aya cikin suratul anfali, ita kuma wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Anan ba kulluhu, amma a can akwai kulluhu. Sai malamai suka ce abin da yasa anan ba a ce kulluhu ba, saboda anan ana magana ne iya da mutanen Makka, kafiran Quraishawa, shi yasa anan babu magana kulluhu. Amma a can ana magana ne da dukkan kafirai. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yusharun liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kaga a can duk da kafirai ake magana, ba iya na Makka ba. Shi yasa malamai suka ce a can sai aka ce kulluhu, amma anan kuma ba a ƙara kulluhu ba, dan anan da wasu keɓantattun kafiran ake, can kan mai uwa da wabi ne da dukkan kafirai ake. To sannan a wannan aya ta ƙarshe da zamu tsaya a kanta, sai Allah ya ce fa inin tahau, in suka hanu suka daina. To suka hanu suka daina me? Shine abubuwan da aya ta faɗa a farko. Qatilul ladzina wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku don tabbatar da addinin Allah. To idan suka hanu daga yaƙar taku, to sannan wa akhrijuhum min haisu akhrajukum, ku fitar da su daga inda suka fitar da ku. To in suka daina fitar da ku din fa, to shine sai Allah ya ce fa inin tahau, in sun hanu gabaran wannan, suka daina yaƙar ku, suka daina korar ku daga garuruwan ku, ma'ana sun daina, fa inna Allaha ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Wasu malaman suka ce fa inin tahau, in suka hanu sharadi ne, to ina jawabu sharɗi? Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, ma'ana to in sun daina Allah ya yafe musu. Waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da daina wasu shine su shiga musulunci. In suka musulunta to duk abin da suka yi a baya Allah ya yafe. Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Ubangiji ya ce qul, ku ce, lil ladzina kafaru, ga kafirai, in yantahu, in sun bar kafircin, yughfar lahum ma qad salaf, duk abin da suka yi a baya Allah ya yafi. Shine manzo Allah ya ce al islamu yajubbu ma qablahu. Musulunci da zarar ka shigo shi, to duk laifin da ka taɓa yi kafin ka shige shi an yafe maka. Kaga Qur'ani da sunna sun tabbatar da abu guda. In yantahu yughfar lahum ma qad salaf, al-islamu yajibu ma qablahu. Lafazin ne ya bambanta, amma ma'anar duk ɗaya ne, saƙon duk ɗaya ne. To wannan yake nuna ashe duk mutumin da ya daina wani laifi ya tuba ga Allah, to Allah yana yafe masa na baya. Domin malamai suka ce idan ma ayat tana magana akan kafirai ne, to ai musulmi ya fi kafiri gata a wajen Allah. Ko kai ne, duk laifin da kake, daga yau in ka tuba ka ce ka daina, Allah zai yafe maka. Shi yasa manzo Allah ya ce wat taubatu tajubu ma qablaha, ita ma tuba tana yafa duk zunubin da ya gabace ta. Ubangiji ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznuna wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'ab lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Sai ce illa man taba wa amana wa amila salihan fa innahu fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Da ka riba ce ma sosai, kana laifi ka tuba, bayan an yafe maka zunubin kuma za a juya maka shi ma ya koma lada. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To da ka shi yasa malamai suka ce idan ma mun ɗauka ita wannan ayar da makamanciyarta da muka karanto, qul lil ladzina kafaru in yantahu, da kafirai ake, to ai kafiri bai kai musulmi gata ba a wajen Allah. In kafiri dan ya shigo za a yafe masa duk abin da ya a baya, to ina ga kai daman a ciki kake. Kawai abin da ake so shi ma ya daina kafircin, kai ma daina saban. In yantahu yughfar lahum ma qad salaf.
Shi yasa a wannan ayar a nan ba a ce kafirai ba, duk da cewa za mu fahimci da kafiran ake, amma lafazin bai zo ba. Kawai sai Allah ya ce fa inin tahau, in suka daina, suwa zai yi kafirai, zai yi musulmai, zai yi wanda ba su imani ba, zai yi wanda suka yi imani. Ko ma waye in ya daina abin da yake ba daidai ba, to fa inna Allaha ghafurur rahim. Da haka a nan musulmi zai shiga, kafirin ma zai shiga. Amma a waccan kullil ladzina kafaru, kace da kafirai, shi ma zai yi musulmi ya shiga, domin zai iya yiwa kufurun ne duna kufur, ƙaramin kafirci ba babba ba, ana nufin manya-manyan zunubai wanda musulmi ma na iya yi. To ko ma dai waye in ya tuba Allah zai karɓa, kuma Allah madaukakin sarki zai yafe masa duk zunubin da ya gabata. Allah ka nufe mu da tuba, Allah ka yafe mana dukkan zunubanmu. Saboda lokaci za mu tsaya a daidai nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.